Sarkin Nguru Alhaji Mustapha Ibn Mai Kyari, kakakin majalisar jihar Yobe, Right Honorable Ahmed Lawan Mirwa, sakataren gwamnatin jihar Yobe, Alhaji Bamalam Wali Yamanayi, ɗan majalisarmu na Nguru ta Tsakiya, Honorable Lawan Sani Inuwa, mai gidana Alhaji Balarabe Abdullahi Guru, da babban amininsa wanda ya tattaki tun daga garin Gombe ya zo mana Nguru domin taimakawa amininsa Alhaji Bala Bello. Permanent secretaries da suke gurin nan, kansilolinmu da supervisory councillors, hakimai, lawanai, lamidai, masu anguwanni, da dai dukkanin manya-manyan baƙi iyayenmu da aka gayyata. Za mu ce ranar farin ciki a tattare da mu, saboda rana ce wacce mu dai a tarihinmu iya shekarunmu ba a yi mana irin wannan taro 'yan Nguru masu kishinta su zo su haɗu don yin wani abu guda ɗaya ba, wanda mun jima muna fata Allah ya haɗa kanmu, kuma Allah ya sa wannan shine sanadiyar haɗin kanmu da ci gaban garinmu. Wannan gidauniya da mai martaba gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, Ciroman Gujba, limamin sulhu, ya hassasa domin haɓakawa ilimi a jihar mu ta Yobe. Ya yi shi don jiha ne, amma mu ɗan Nguru za mu fi alfahari da shi. Ba don komi ba, muna da haziƙin kwamishina na wannan ilimin firamare da sakandare a garinmu, wato Dr. Muhammad Sani Idris, wanda kowa ya yaƙi an ce sarki ya taya. Idan ilimi ya yi kyau a jihar Yobe, Nguru ce ta yi kyau. In ta lalace, Nguru ce ta lalace ba fata ba. Kuma Allah ya albarkace mu da irinsu a garinmu, wanda yau in Yobe ta yi kyau, dole za a yi alfahari da su. Muna da mutum na uku a Yobe, muna da mutum na huɗu a Yobe, ga manya-manyan mukamai na jam'iyya da sauransu duk a garin Nguru, wanda ko muna alfahari da su, da manya-manyan 'yan kasuwa masu kishin garinmu. So, an ce in takaita, in zan faɗa suna da yawa. Jama'a, ina muku marhaba da zuwa, da fatan Allah ya sa wannan shine ƙarshen rashin ilimi da muke fama da shi a jihar Yobe. Kamar yadda gwamna ya yi tunani ya hassasa wannan abin, Allah ya sa ya amfane mu da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu. Yadda aka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Na gode.